Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Yau zan yi mana ɗan takaitaccen bayani ne akan satar jarirai, wadda ya zama ruwan dare gama duniya a halin da muke ciki a wannan zamani, musamman a wannan ƙasa tamu Najeriya. To da farko dai, wannan mata da kuke ganin hotonta a kan wannan bidiyo, to tsakani da Allah ɓarauniya ce ta jarirai, domin ta yi satar jariri a shekara ta 2013, wato 2013. Ta saci jariri sai da ya yi wata 6 a hannunta, sannan aka yi ta addu'a dai tare da security, aka yi ta fama ana ta yi dai ba a gajiya ba, har sai da Allah ya tona mata asiri ta dawo da yaron nan. Garin ta dawo aka kama ta inda ta saci yaron a garin Kaduna. Kuna ganin ta nan ta ƙware wajen satar jarirai, kuma da security wato 'yan sanda suna bincikenta ta faɗi cikakken sunanta, domin a wajen yawon karuwancinta ne ta je ta yi satar wannan jariri, ana ce masa Suleiman, domin yanzu yaron yana nan ba inda baya zuwa, ya yi wayo. To, ta ce sunanta Husaina 'yar Gwari, da ta sace yaron kuma jihar Neja ta tafi da shi. E, 'yar cikin garin Agaye ce, Agaye jihar Neja. Kwarai ta ce abin da ta ce kenan, ba wai an tabbatar da 'yar can ba ne, domin shi mutum mai zaman kansa ko ina zai iya cewa garinsu ne. To zaman kanta take, tana gidan karuwai a nan lokacin kafin ta yi satar jariran a nan garin Kaduna. Ƙarshe ta saci wannan jariri dai har Allah ya tona mata asiri kuma ta sake dawowa da shi. Aka kama ta, da ana bincikenta ta ce sunanta Husaina 'yar Gwari, 'yar jihar Neja ce a garin Agayi, abin da ta ce kenan. Kuma da ta sace shi ma wai can ta tafi da shi, yawa nan watanni a hannunta sannan ta dawo kuma aka kama ta. To saboda haka na ce zan yi wa jama'a jawabi don ba mu san halin da ta shiga ba a hannun 'yan sanda. Kaga dole za a sake ta. To kuma ba lalle ba ne a ce ta gyara halinta. Lalle ba lalle ba ne a ce ta gyara halinta. Duk inda aka ga wannan mata a yi kaffa kaffa da ita, ba dai ta yi wani laifi ba, ba za a kama ta ba, amma a yi kaffa kaffa da ita, a lura da ita. A kalli hoton nan da kyau, tana da kwale irin na gwarawa ɗin, tana da kwale hakan nan a fuskarta, amma ba lalle ba ne yanzu ya bayyana a jikin hoton. To saboda haka a kula da kyau da wannan mata, gaskiyar magana wallahi summa tallahi barauniya ce ta jarirai. Ta yi satar jariri a shekara ta 2013 kuma an kama ta, Allah ya tona mata asiri lalle. To 'yan sanda dai sun yi bincike a kanta dai, ƙarshe dai aka bar su da al'amarin can, ba mu sanya suka ƙare da ita ba. To ko da an ganta dai a yi kafa kafa da ita, a lura da ita mata, domin na ji ne halin da ake ciki ko kwanan nan an yi satar jariri a garin Kaduna, wanda kamar na ji cewa wai an same shi, ko da gaske ne an same shi ɗin ta dawo an kama ta ko ba a kama ta ba, an ce dai an kama ta wai ko a Katsina. To na dai ji kamar jita-jitan haka. To in ma ba a kama ta ba, Allah ya tona mata asiri a duk inda suke, Allah ya tona musu asiri. Kuma duk inda aka gansu a ɗau hotonsu a sa a social domin a sanar da jama'a halin da ake ciki, a san halayensu a duk inda suke, a san su. Saboda haka Allah ya ci gaba da kare mu daga irin waɗannan miyagun mutane. Allah ya tsare mu, ya tsare ƙasar mu baki ɗaya daga halin da muke ciki a halin yanzu na kashe-kashen al'umma da sace-sacen al'umma. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare waɗanda suke cikin waɗannan tashin hankali a ko ina suke, Allah ya kare su. Su kuma masu yi Allah ya shirye su. Assalamu alaikum wa rahmatullah.